بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke zaune cikin wannan masallaci da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya sake gwada mana wannan lokaci, wannan rana, ranar Asabar 24 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. Mun zauna saboda ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka saba a cikin waɗannan kwanuka a cikin wannan masallaci na biyu a cikin wannan gari na Amarawa. ‘Yan uwa, muna cikin suratul Yusuf har yanzu, wanda jiya mun tsaya aya ta 30 ina jin daidai, da za mu tashi aya ta 31 a cikin ita wannan sura. A jiya mun ji mata a cikin Madina ta Misra suna tsegumi ko maganganu cewa imra'atul azizi turawidu fataha, matar sarki ta nemi yaronta ya yi zina da ita. Suna ta tsegunta wannan magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma sami'at bi makrihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا
Lokacin da Zulaikha'u ta ji maganganun mata a cikin gari, gibata hunna laha, a lokacin da ta ji suna ta gibanta, suna ta tattaunawa a cikin gari, labari yana ta yaɗuwa, arsalat ilayhinna, sai ta aika musu, ma'ana ta aika tana kiran mataye a wajen wata walima. Ta shirya wata walima, sai ta aika tana gayyatar matan nan gabaki ɗaya su taho, ko dai mata gabaki ɗaya a cikin gari, ko kuma an cinto matan manya-manyan mutane. Ruwa sun ce mata 40 na da wani abu na manya-manyan mutane aka tara don yin wannan walima ko cin wannan liyafa. Ta aika musu tana kiransu. Wa ya ma'ana ta yi tanadin, ta tanada musu wa ya tadat lahunna muttaka'a, sai ta yi musu tanadin muttaka'an. Malaman tafsiri suka ce wurin zama, an yi tanadin wurin zama kyakkyawa, an shirya inda za a yi wannan walima, kamar ce an shirya shimfiɗu kyakkyawa na irin maɗaukakan shimfiɗu, ko an yi tanadin kujeru misali irin wannan zamani namu nan. A taƙaice ta yi musu tanadin muttaka'an, abubuwan za su zauna. Amma malam a nan ya ce muttaka'an ta'aman min alfawakih, ya ce wani abinci na daga cikin ‘ya'yan itatuwa na marmari. Ya kuɓa'u bisikin, wannan abincin ana kakkatsa shi da yuƙa. Littika'i indahu wa huwa al-aqrab, wani abu da kamar aful ana yanka shi da yuƙa. To amma wannan bai hana iya cewa i muttaka'an wajajen zama da aka shirya wuraren zama, sannan kuma sai ta shirya abubuwan da za a ci a wannan liyafa. Daga cikin akwai abin da za a yayyanka shi da yuƙa. Ta yi tanadin abinci. Bala ce wakila, wasu kuma sun ce kullu shay, duk abin da ya taka'u alaihi min at-ta'am, akan zauna akan shi na abinci, wa sharabu ko abin sha, to za a ci mishi muttaka. Duk abin da za a zauna a ci ko za a zauna a sha, ce to yana ɗaukar muttaka. Da haka nan sai zama ta tanada musu abubuwan shinhiɗa, abubuwan zama da abubuwan da za a ci. An ce wannan mata imra'atul aziz zayyanatil baita, ta ƙawata gida a lokacin ta kira wannan taro, ta ƙawata gida, ta sa an gyaggyara komi a cikin gida, bi alwanin fawaki, an sa itatuwa kala-kala na marmari wanda za a ci, da wanda ɗan adam zai kallata yin shawa. An cika gida da irin waɗannan abubuwa. Kamar a ce an aje kowane tire, an aje abubuwa, akwai gasu aiba, gasu abarba, gasu kankana, gasu abubuwan fawaki, irin waɗannan itatuwa daban-daban. Ta cika gida ko kwanon da za a yi wannan walima na kiran ta yi musu. Wal at'ima, da kuma abinci wanda za a ci kala-kala bayan itatuwa. Wada'atul wasa'id, ta aje bayan inda za a zazzauna, ta aje hilalla da za a gincira, da za a zauna, ta dai musu shiri irin na manyan mutane. Wada'at iswatil lawati ayyarnaha, sai ta kirayi waɗannan mata da suke tozarta ta, suke faɗin maganganu a kanta, sai ta kiraye su zuwa wannan waje. Wa'atat Ma'ana i'tat, sai ta ba kulla wahidatin minhunna sikinan, ta ba kowace mata daga cikin matayen da aka gayyato wannan bikin ko wannan walima, sai da aka tanada mata yuka. Makallace da abin zai faru, kama shi gashi an yi sahu sahu, an ɗauko kowane tire a gaban kowace mata an aje, kowane tire ga itatuwan da a ciki, ga yuka nan an yi tanadi an aje mata, kowace da abin za ta yanka. Wa qalat li Yusuf, sai ta ce mai Yusuf, wa huwa fi hali ahsani ma yakunu, a lokacin yana cikin hali mahi kyawun yanda yake. Mana a wannan lokacin domin ta zayyana shi, ta sa yayi kwalliya, ta tana mishi a sutura maɗaukakiya, ta dai sa yayi kimci irin na gaske. Don haka malam ya ce wa huwa fi halin, a lokacin shi Yusuf yana a cikin hali ahsana ma yakunu, mahi kyawun yanda yake da, kuma fi sinni 33, a lokacin nan yana a cikin shekara 33. Kuma ɗan shekara 33 a yanzu haiba ta take bayyana, matashi na, shi bai zan yaro ba da ƙuruciya wanda bai da kimci, kuma shi bai zan da ciji da ya fara rage a hai'a ba. 33 a lokacin nan. Mala ya ce wa qad u'tiya shatr al-hasb, kuma bayan kimtsa shi da ta yi, bayan ya sa sutura mai kyau ya kimtsa, bayan yana ɗan shekara 33, to kuma ƙarawa da ƙarau an bashi, ya tabbata a hadisi an ce an ba Yusuf rabin kyawun al'umma. Ai muka da al'umma na tamu, mu kanmu a cikin mutane ka ji yadda Allah ya halicce wani, in ka ga yadda Allah ya halicce shi sai ka ga abin kallo na wata, in ka ga yadda Allah ya halicce ta abin kallo na, amma kuma a dubi dukkanin wannan duniya tamu min awwaliha ila akhiriha, tun daga farko har ƙarshe, a ce ga baki ɗaya da aka halitta kyawu ɗaya sai aka raba biyu, aka raba ma duk al'umma a duniya tun farkon har ƙarshe, amma aka ɗauki ɗayan gaba ɗaya an ka ba mutum ɗaya, da Allah ya zama siffanta kamar da ai ba mai zan ci ba mai iya siffanta kamannin wannan bawan Allah. In dai rabin da aka ce kowa shi an ka ba, shi an ka rarraba aka ba al'umma, sannan aka ɗauki rabi shi kaɗai aka ba shi, kamar da zo a hadisin Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sadda ya Isra'i ya haɗu da annabawa, a lokacin da ya haɗu da annabawa ya ce ya gamu da Annabi Yusuf, ya ce an ba shi rabin kyawun al'umma. Wakila wasu suka ce qad warithahu, ya gadi wannan kyawo min jaddatihi, ga kakashi a ci mata Saratu. Wa kana hasanul wajh, mala ya ce Yusuf mutum na mai kyakkyawar huska, ja'atu sha'r, wanda gashin shi ba mai tsawo ba kuma ba mai irin wannan abin nan ba, gajere, dahmul ainain, gashi da idanuwa manya manyan idanuwa, wato da hasken su, mustawiyun khalq, halitta ta daidaita halitta ta, ba inda zaka ga halitta Yusuf ka ce an rabota, shi ba dogo talala ba, shi ba gajere ba, mutawassit, shi ba ranke ke kato ba, kuma shi ba siriri ba, shi ma mutawassit. Haka dai Allah subhanahu wata'ala ya halicci bawa ne a cikin mahi kyawun halitta. Abyadul laun, sannan kuma shi Yusuf farin mutum na, ghalizu sa'idai, yana da kaurin a damutsa, ba sai ma'ana wai ba busasshen mutum na ba, za a ga shi duk hakan da shi. Za ce mutum na da yake galizu sa'idin wal abadin wasaqaini, haka ba kwabrin shi ba sirri ba, khamisul batn, a cikin shi ba kamce shi ya gana ba, misali za a ce mutum ya riƙe ma'ana, a'a, cikin shi khamis ma'ana ya lebur misali daidai yadda mutane ke yadda ake buƙata, misali shi bai dan kwari ba kamar ramammen doki ko karen da ke jin yunwa, a'a, cikin shi khamisul batn, sagiru sira surra, Sannan kuma cibiya ta ƙarama ta, ma'ana wai ba shi cikin masu cibi da za a cewa tunda zai rage mai ma'ana, a'a, cibin shi malam ya ce ƙarami na daidai wanda ba dogo wanda za a cewa ya rage mishi ma'ana. Wa kana idza tabassama, malam ya ce Yusuf ya kasance idan ya yi murmushi, zahara nurun min dawahikahu, haske zai dinga bayyana daga watan dariya ta a labba ne da sauran abubuwan, haka haske zai dinga bayyana idan Yusuf ya yi murmushi. Wa iza takallama, mala ya ce idan zai yi magana, zahara min thanayahu, a haƙura ne zai dinga bayyana, haske zai dinga bayyana. Wala yastati'u ahadun wasfahu, mala ya ce kai shi Yusuf ba wani ɗan adam da zai iya misalta mashi, sai dai yayi abin da yake yi a wajen kwatanta yadda Allah ya halicce shi. Wa kana yakhafu min mukhalifatiha, wato a lokacin da ta umurce shi ya hito a tsakanin waɗannan mata, malai ce kana ya kasance ya khafu min mukhalifatiha, yana jin tsoron saba ma umarninta, tunda Allah Allah ya kai ya ga ya tsira daga haɗarinta. Wasu suka ce dubara ta yi, akwai gunki nasu da ya shahara a gare, ana ce mishi ko ana yin suna ko Iliya ta komi, sai ta ce ma wani mai hidimarta, ta ce wa'annan mata bayan sun shirya an ci abinci an sha abin sha, to za su fara da ƙarshe za a ci abincin da aka yayyanka wa na itatuwa. Sai ta shirya da wani mai mata hidima, ta ce idan a cikinsu zan baka umarni, zan ce ka kira mini shi wannan watan wannan gunki nasu da suke bauta ma. Ta ce amma in na ce ka kirayi wannan gunki, ina zan ka kira mini Yusuf, sai ka je ka kirayo Yusuf ya biyo waɗannan kayansu. Mu kallata yanzu da a ce an yi wasu nan sun yi wani sahu falo na ana biki, wasu nan sun yi wani sahu, an bar inda za a bi wa tsakiya daidai wannan ƙofar. Da ta ce tana son ta kiraye shi, ita ko tana can lungu a gaba, tana son ya biyo ta wannan ƙofa ya zo ya same ta don ta ji umarnin da zai bata da za ta bashi na kiran da ta yi mishi. Da haka zan ce a kira mata wannan, da ya zo ya kiraye a aka kirayo Yusuf, ta ce mishi ukhruj alaihin, ita ka bi a cikinsu. Ina jin tsoro sa mata fakaraja. Annabi Yusuf ya hito. A lokacin da ya hito, wa qad zayyanathu, ta ƙawata shi fiye da yadda baka zato. Kamar a ce ta sai mishi a tuwahi masu tsada, masu tsananin kyau, an shirya shi ga shi yasa ga irin ƙawata mu da aka cewa ga hula, ga agogo, ga sabba, ga komi an kimtsa shi. Wa habisatuhu fi makanin akhar, bayan ta kimtsa shi, ma'ana ya kimtsa hosan gaske, sai ta bashi wani wuri ta zaunar da shi a wannan wurin an ya huta kamin waɗannan mata su ƙare kimtsa al'amuransu. A lokacin da ta ga sun himmantu an ƙare komi da komi, sai ta ce to ya hito a cikinsu. Sai ga Yusuf ya hito ya biyo a cikinsu zuwa ya hita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma ra'aynahu, a lokacin da su matan suka ga wulgawa shi Yusuf, suka gan shi, akbarnahu, ma'ana sai suka girmama shi, ma'ana suka girmama shi sai suka ba shi girman da ya wuce ɗan adam. Akbarnahu a azamnahu, wa suka girmama shi, suka dinga ganin kwarjini ne a lokacin da wadda hashan inda ru'yati jimalihi, inda ru'yati jimalihi, sai ɗaya suka ɗimoce ga baki ɗaya a lokacin suka ga kyawun shi wannan bawan Allah. Suka ɗimoce Hankalinsu ya hita daga cikinsu. Wa alaihi nurun nubuwa, kuma malam ya ce ƙarawa da ƙaro kuma gashi ɗauke da hasken annabta. Da lokacin nan an bashi annabta. Wasimar risala, ga alamun manzanci suna batun bayyana a jikin shi. Wa atharul hudur, ga ko mutum na mai tawali'u wanda bai da girman kai. Kun san in mutum aka samu ya kammala ga kyau ga komi kuma an yi hankali, hankalin sai ya ƙara girmama shi. A lokacin da ya hito a cikin wannan hali, wa kana zalikal jimalul azim, wannan ya zama kyawu na babba, maqarunan bitilkal hay'a, sannan kuma an hada wannan kyawu bitilkal haiba da waccan haiba, ga kwarjinin annabta, ga alamar risala, ga hankali, ga tawali'u. Kun ga an haɗe kyawu bisa kyawu ke, nurun ala nurin ke, haske akan haske. Wal hay'a fata'ajjabna, wa'annan mata gabaki ɗaya suka yi mamaki mai tilkal hala, irin wannan hali. Fala jarama an akbarnahu, babu shakka ba su gushe ba suna girmama shi. Wa qa'ar ru'ba ragabu qulubahunna, sai ga ko dai tsoro ko kuma arragab ya fada a cikin zukatansu, mamalu'a, son shi ya shiga a cikin zukatansu san gaske, mamalu'atan bil awatif, gaba ɗaya suka ga a'ifa su gaba ɗaya ta taso akan wannan bawan Allah Annabi Yusuf. Duk wannan ya faru a gare su li awwalin ru'ya, tun farkon ganin shi. Ran nan kowace mace a wannan bikin, ran nan ta fara ganin shi wannan bawan Allah. Shi zama da ce sun samu kansu a cikin wannan hali li awwalin ru'ya, har da sun fara ganin shi. Saboda tsananin hankalinsu ya hita daga cikinsu, ana nan ana hidiman yanka waɗannan abubuwa na abincin da ake yankawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qatta'na aydiyahunna. Kun ga dai alqur'ani dole sai ka bi shi yanda aka fasara maka, yanda magabata suka fasara. Ai ba sun kace hannuwan duka ba, kawai ana qatta'na aydiyahunna, har suka yanka hannayensu wajen yanka abin nan. Kuma yanka, wasu malamai suka ce yankan da sai da ya kai kashi, amma kuma saboda tsananin yanda hankalinsu ya hita, hankalinsu ya koma a wajen Yusuf, ba wanda ta ji alamar ta yanka kanta, ba wanda ya ji alamar wannan yanka. Ku kwatanta misali wani irin tashin hankali na ko wani irin hankalinka zai koma ga wani abin da za a ce kayanka kanka da yuka, amma kuma baka ma ji wannan kai ba. Allah ya ce qatta'na aydiyahunna, suka yayyanka hannayensu bisa kakini da waɗannan yuƙaƙe, wa lam yush'irna bi alamin, ba wata ji kaihi raɗaɗi na yankan hannunta da ta yi. Me yasa ya zan ba ta ji kaihi? Malai ce li shughuli uqulahunna, li shughuli uquluhunna, saboda hankalinsu ya riga ya hita daga barin su. Hankalinsu ya hita daga barin su bi Yusuf, saboda Yusuf. Wa qulna, sai gashi suna cewa hasha lillahi, da sun haka shi wasu ma tsoro kama su, suka ce a'udhu billahi. Shi ne wasu suka ce hasha billahi, ana nufin suna ne iyazan billahi, Allah ya tsare mu, Allah shi, don sun ɗauka wani mala'iki na ko wani abuna daban wanda ba ɗan adam ba. Da haka suka ce Allah ya tsare, a'udhu billahi. Ko ku a'a subhanallahi tanzihan lahu, tsarki ya tabbatar ma Allah. Suka ce ma haza, wannan mutum ai Yusuf, suka ce ma haza bashara, wannan ba mutum ne, ma haza bashara. In ma'ana ma haza, wannan ba komi na ba illa malakun, suka ce sai dai mala'iki na ko cikin mala'iku karimun, mai karimci wani ƙarami. Kun ga ya kan gita gina.
Ko cikin mala'iku suka ce karimun, wanda yake mai karimci. Walamma hawahu min lima hawahu, mala ya ce sun faɗi wannan magana lima hawahu, saboda abin da ya kewaye shi Yusufa min al-husni, na kyawu, allazi la yakunu adatan fi nasma, wanda ba a samu wata iri ba, wata zuriya da za a samu irin wannan kyawu a tare da ita. Ba a taɓa samun fi nasmatil bashariya, a cikin zuriya ta ɗan adam ba a taɓa samun mutum da yake da kyau irin Annabi Yusuf ba. Malaci ya zo a Sahih Bukhari wanda muka ambata hadisin Isra'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba Annabi Yusuf rabin kyawun al'umma. Wasu kuma malamai suka ce ana nufin shaɗarun nan da aka magana, ana nufin rabin kyawun Annabi Adamu. Domin shi Annabi Adamu an ce tun da shi Allah na ya ce shi ya jibinci watan gina shi da kai ne, da hannu ne na kudura Allah ya gina Annabi Adamu. Don haka aka ce ba wanda ya kai Annabi Adamu kyawun kira, tunda Allah na ya kira shi da kanshi da kanshi. Ko wani ɗan adam ai halitta Allah na, amma shi na Qur'ani ya faɗi cewa da kai ne ya gina, da hannun shi ya gina halittar annabi Adam. To sai wasu suka ce ana nufin an ba Annabi Yusuf rabin kyawun annabi Adam. Yanzu kun ga wa'annan mata da suke tsegumin Zulaiha a cikin gari akan taya wannan abu, da suka samu kansu a wannan hali, ku gaya mini da ita da su wane ne ya shiga rudu, kuma wane ne ya mallakar zuciya dai da ita da su? Ita ta zama da shi shekaru da shekaru, ba abin da faru, ba a taɓa cewa ga wani abu da faru gare ta ba. Amma su yanzu yanzu sun gan shi, sun yi gigi cewa da hakowa ta yanke hannunta yanka mai tsanani, amma kuma sani ba. Bayan yanka hannuwa sun ce ko ba mutum na ba, eh ta san mutum na, amma sun ce ma haza illa bashar, a illa malakun, ko ma haza bashar, wannan ba mutum na ba, in haza illa malakun karimun. Suka ce wannan ba kowa na ba illa mala'ika na, ko cikin mala'iku mai karimci. Ai kuma sun yi ta gigi ciwo kenan, sun yi ta ɗibi ɗibi ciwo. Don haka da ta ga cewa yanzu kan buƙata biya, dama ta kira su wannan walima na don wannan manufa. Da ta ga sun yi tarayya a wajen gigi ciwo a wajen Yusuf, ƙala sai ta ce,
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Tana ganin wannan abu ya faru ga mata 'yan uwanta, sai ta kece hijabin kunya. Da suka baki ɗaya mata kece hijabin kunya a kayanta, tun da suna mata, kuma duk wannan al'amarin ya faru a gare su akan wannan bawan Allah. Don haka sai ta hito kiri-kiri. Imra'atul azizi lamma ra'at ma halla bihinna, a lokacin da ta ga abin da ya sauka ga waɗannan mata, wa qad tabarra'at min malamihinna, ta ga cewa yanzu ta tsira, ta kuɓutar da kanta daga zarginsu. Wa safarat anil haya, sai ta wanke kanta daga cikin kunya, baina aqraniha, a cikin warinta, to ta suna mata, sai ta ɗebe kunya ga baki ɗaya. Ta ce musu fazali kunna, wannan mutum da kuka gani to shine wanda mana fa haza huwa allazi lumtunna fihi, wannan shine wanda kuke zagi na akan shi, kuna ta giba, kuna ce gumi na akan shi, shi wanda kuke zargi na akan shi. Ma'ana hubbu bayanin li'uzriha, wannan tana musu bayanin uzurinta, wajen ta nuna musu wannan shine abin da ku kuke zargi na akan shi, a shi ma gashi na hiku haƙuri. To tunda suna mata ƴan uwanta, kuma yanzu ai kowa ya yi kuma a tsakaninsu. Ta ce wala qadara wa dakhu an nafsi, ko wala qadara wattuhu an nafsi, lalle haƙiƙa na neme shi da kaina. Ta gaya musu yanzu kam Yanzu da kanta ba gigira ba, ba ke ba, da kanta take faɗa musu lalle babu shakka walaƙada rawattuhu an nafsi, an nafsihi, haƙiƙa na neme shi da kai ne cewa ya saru da ni, fasta'asama, shi ya kiya. Yanzu kuma sai ta yi bayanin kuma kirki ne misali a cikinsu, ta ce fasta'asama, amma kuma ya ƙi. Fasta'asama ay imtana'a, ya ƙi yayi abin da ya umarce shi. Mala ya ce wasinu za'ida asluhu ista'asama ala wazni istaf'ala badal badala i'satun ala wazanin ifta'al. Zida dalilun ala sautin mar'a khazina, wato an ƙara wannan alfun, ana ce an ƙara wannan sinun wajen a hito muna da wani abu, sautin mace idan tana a cikin damuwa, al'itisam wa harakatu badaniha, da kuma yanda jikinta yake motsawa inda hikaya, a lokacin da take hakaito wani labari, wa izharu da'afuha, a lokacin take bayyana da'afuha, rauninta, amamahu, a gaban shi wannan bawan Allah. Wa ma'a zalika mastafarat minhu shay'an, duk da hakan ga bata samu abin da take buƙata ba a wajen shi. Sun ma'allalat, sannan kuma ta kawo wani dalili, ta kawo wani dalili da cewarta wala illam ya fa'al ma amur, in dai bai aikata abin da nake. Kun ga yanzu aiki nan gaba ɗaya ke ne ta hirgishi a tsakanin su. Bayan ta gaya musu ta neme shi da kanshi, yanzu kuma tana sake ne musu ba wai ta fasa ba, ta ce in bai yi abin da ke umurta te ba, wallahi sai ya san tsare shi. Allah ya saba. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, tace lalle in bai yi abin da umurce shi ba, la yusjinanna, wallahi za a rihi, za a tsare shi a gidan yari. Domin kun ga lamun wani da rantsuwa tana nuna da gaske take yi, lalle sai an sa an tsare shi a gidan yari. Wala yakuna min as-sagirin, kuma zai zamo a cikin waɗanda suke as-sagirin. Yanzu tana girmama shi, tana mai komi, ana mai hidima, za ta sa ya kaskanta, domin tana iya kulla mai makirci a mijin a lokacin abin da aka mishi ya dawo a cikin kaskanci ana wulaƙanta shi. Shi da ta ce lalle sai ya zamo a cikin as-sagirin, mana zalilin. Faka annaha fassara i'tisamuhu bit-taqdir, wato kamar ta fassara tana ganin wannan kiyawa da yayi girman kai na alaiha, yayi mata girman kai, bayan kuma wahiya maulatuhu, ita amma gida ne kuma. Don haka tana ganin wannan girman kai na haka zan sa a yi maganin shi. Ba ta iya gane cewa a tsoron Allah na ba abin ba shi magantuwa, shi bai tsoron Allah in za a hallaka shi, in za a hallaka shi a wajen imani, abin da ya tsaya akan shi ai ya tsaya akan shi nan. Makallaci mutanen annabi, mutanen Fir'auna, wanda ya kiraye su su yi ƙalubalanci Musa. A lokacin da aka zo aka yi abin da aka yi da su da Annabi Musa, suka ga abin da ya ƙarhin su, suka faɗi suka yi sujuda, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halittu, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun. A ƙarshe Fir'auna da ya gas ya kirayo mutane sun ba shi baya, sai ce wallahi zan hukunta ku, wala usalliban, zan ya ce wala uqatti anna aydiyakum ko wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum haka nan ajma'in. Yace wallahi zan kakkace hannuwanku da ƙawahuwanku min khilafin, a saɓani, in kace hannun dama, in kace ƙawar hagu. Yace wala usallibannakum, wallahi zan tsire ku baki ɗaya, in yi tsiran ku. Ya ƙare barazana ta yi. Kun san amsar suka ba su?
Suka ce la dair, babu cutarsuwa, duk abin za a yi mana akan imani ba cuta, saboda mun san za mu koma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Makallaci ashabul ukhdud a lokacin da aka samu imaninsu, ai da sarki ya kiraye bafadan shi wanda ya yi imani a gaban al'umma, aka sa zartu tsakiyar kai ne an ka yanka shi, aka raba shi ɓangare biyu akan ya fasa imanin shi, saboda abin da kawala ya ƙi barin imanin shi. Idan za a sa zartu a raba mutum biyu sai ka ce ya ce akan yarwar imani, kun ga imani ya kai imani, ba za a dawo ga abin da aka tsammanin a dawo na bata ba. Don haka yanzu tana fassara, ta ɗauka abin ba imani ba ta kawana ba, tana ɗauka girman ka yayi mata. Don haka take cewa ko yayi abin ta kanuhi ko kuma ta tsare shi a gidan yari. Ta ɗauka inda ya magana gidan yari ilan zai sauko ya sallama mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
To wannan mata tana wannan magana na tsakiyar mata 'yan uwanta. A nan Malam Abubakar Muhammadu ya ce kun ga ta ƙare wannan magana tata, ta ce kun ga shi na kuka zarge ni akan shi da yadda kowa ne ya ƙoƙari. Ta ce lalle na neme shi da kaina. Ta ce lalle ko ya yi abin da ke umurta ta ko kuma in tsare shi. Ta ƙare magana ta a cikinsu. Malam ya ce ba wanda ce ƙala a cikinsu. Malam ya ce wasu kutihinna, shirinsu da sun kai ya dillu alastimrarihinna, yana nuna cewa sun doge sun ci gaba da tahiya fi dahashatin a cikin ɗemuwa. Don hakan ga wala ya arifna ma za ya kunna, ba su ma san mi za su ce mata ba, ba su ma san abin da su ce mata ba. Abin kunya na ta yi sun yi, da haka yanzu su ma ba san abin da su ce mata ba. Haka aka ci gaba da rayuwa aka zama hatta in faddal majlis, har majalisa ta waƙe, aka waƙe taro, fantashara kalamu, magana ta yaɗu ga abin da faru ga matan gari. Sun ga Yusuf ganin farko, amma ga al'amarin da ya faru tsakaninsu. Wata ya zama al'amuru, al'amari ya girma inda ana ganin mace guda ta yanzu dukkanin mata sun shiga a cikin wannan hali. Wa daqatil biladu, gari ya cika bi Yusuf, da maganar Yusuf. Fa talaba min rabbihin najat, annabi Yusuf sai roki Allah, Allah kai mahita a cikin wannan al'amari, Allah kai mahita a cikin wannan al'amari. Wasu suka ce turar da sun hagan shi ga mace suna mijinta Ibrahim, ta tafi Ibrahim ta ce Yusuf, ta ce wai Ibrahim, haka ba ce ne, haka suka kama rikici kwanuka da kwanuka ba shi ya ce. Wasu suka ce matan mazan gari sun ke taro, sun ce ga abin ba ta yi ba, don mata sun yi ci a cikin gari. Kana rabbi sijinu ahabbu ilayya, ya roki Allah ya ce ya Allah, as-sijinu gidan yari, shi ne ma san abin faruwa ba, ya ce gidan yari ahabbu ilayya ya yi sauƙi a gare ni. Ana ahabbu ai ba su ba mai son a kai gidan yari ko ba wanda ba son a tsare shi. Da haka ne ce ahabbu anin ahawan alayya, ya Allah gidan yari ya yi sauƙi gare ni bisa ga fitinan matan nan. Ne fitinan matan nan za ta kai shi gaba, amma gidan yari lara ma Allah zai baka idan ya san abin da ya kai ka a gidan yari da haƙƙi aka kai ka. Ya ce as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, bisa ga abin da suke kira na zuwa gare shi. Kun ga kenan ba ita ne ba kenan. Mimma yad'unani, bisa ga abin da suke kira na ilayhi zuwa gare shi. Ya Allah ga gidan yari ga wannan al'amari. Allah ya ba mu imani na ƙwarai. Kai yanzu wannan zamani a ce mutum mata wani mulki tana nema ne hizar da ita, Komi biya ne da ta yi, amma kuma ya ce wallahi gari gidan yari da abin da kira shi da shi. Ai ana to a cikin jiha ne a cikin jiha to ya samu yan tayi mutum 100,000, to ya samu mutum 10,000 masu irin wannan siffa a bayan aiki. Annabi Yusuf ya ce Allah gidan yari ya yi sauƙi a gare ni min ma yad'una ni ilayhi. To abin ka ashe komi imanin mutum an hana ka ringa gitta kanka ga sirati ga hadari. Yace wa illa tasrifu anni kaidahunna, Allah idan baka juya mini baka raba ni da kaidin matan nan ba, asbu ma'ana wai amlu ilayhinna, zan iya karkata zuwa a wajensu, wa akun sai in koma, ma'ana asir sai in koma min jahilina a cikin jahilai, almuznibina masu yin zunubi, allazi la yanzuruna wa'anda ba sa kallo ila awaqibil amr, ƙarshen al'amari, wanda ba su kallon ƙarshen al'amari. Ashe kun ga abu na farko, duk mutumin da ya aikata laifi a lokacin da ke laifin nan sunan jahili. Me ya kuni sunan jahili? Ya manta ƙarshen al'amari. Yanzu mu kallaci mai zina, an ce duk mai zinaci musamman mai kima, in kiyaye da kima, kiyaye mutunci a cikin mutane, in dai halin ki zina akwai ba a sani ba, wallahi sai Allah ya kunya take a duniya. Ba za ki bar duniya ba da wannan suna na ƙwarai, da wannan siffa ta ƙwarai da kike bayyana mutane, sai Allah ya tura zaki a duniya. To da haka sai aka ce duk mutum kuma kenan a lokacin da kaga mutum ya zina, ai ya manta da yanzu Allah yana iya tura mai asiri, ya manta da wannan, ya manta da yanzu na al'amari yana iya yau ɗin nan da ya zinan nan ya Allah a shi rayuwa dai ya za ki ce ma Allah in ya kai kiyama. To za ka aka ce duk wanda haka ya sa'a ma Allah a lokacin sa'a ma Allah, to shi ya jahilci wasu abu, mana ya manta da wasu abu a gaban shi. Gashi Annabi Yusuf yana cewa Allah idan baka raba ni da wa'annan matayen ba, ba ma ki asbu ilayhinna, ko in karkata zuwa wajensu. Kun ga wannan ya nuna ashe shi yasa a shari'a kaga ta yi ma mata da maza nesa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce la yakhluwanna rajulu bi imra'atin, mutum namiji ba zai keɓanta da wata mata ba, a ce su keɓanta a ɗaki ko a wani wuri, illa kana thalithuhum shaytan, face sai shaytan ya zama na uku ɗinsu. Yasa aka nuna lalle mazaje su nisanci shiga a wajen mata, mataye su nisanci shiga a wajen maza, saboda gudun haɗarin zuciya, gudun haɗarin shedan. Idan kana gita ka ga haɗari, wallahi kana iya samu kanka a cikin haɗarin nan. Da haka ya ce Allah in baka magance min wannan ba, za a waye gari in karkata domin in wata ba da shawo kan shi ba, wata za ta iya shawo kan shi. Yace in kuma ni fitar matan nan na koma cikin jahilai, suwa na aljahiluna a nan, sai ce almuznibina, masu yin zunubi, allazina la yanzuruna, wa'anda su ba su dibin ila awaqibil umur, ƙarshen al'amura. Ashe duk abin da za mu yi mu rinka dibin me zai iya hawa a gaba, duniya mu ko a lahira. Wal qasd bi zalika, abin da aka nuhi wannan addu'a ta Annabi Yusuf yayi. Faliza kala ta'ala, don haka sai Allah ya ce
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Ina wannan addu'a fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijin shi ya karɓa mai wannan addu'a, mana Allah ya karɓa du'a. Fasarafa anhu kaidahunna, Allah subhanahu ta'ala ya kawan mishi kaidin mata. Innahu, lalle shi Allah as-sami'u mai jina li qawlin, ga duk wanda ya kiraye shi, alimun, Allah masani bil ahwali, da halin da kowa yake ciki. Duk wanda ya kiraye Allah, Allah yana ji. Duk wanda Allah ya san halin yake ciki. Sannan mu iya gane ashe wasu abubuwa Allah yana haɗa ka da wani abu wanda kai a wajenka ba ka so, Amma shi Allah wani abu ya kauce ba. Ki diba yanzu gidan yari za a kai ne, ko gidan yari Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mai tahiya, amma kuma wannan gidan yarin wai ni'ima ta a gare shi bisa ga abin da zai faru a gare shi na lalacewa. Walamma wasala al-amru ila hadha al-hadd, a lokacin da al'amari ya kai irin wannan matsayi, faqad da'a Yusuf rabbahu, Annabi Yusuf ya roki ubangijin shi, ya kirayi Allah an ya hafizahu, Allah ya kare shi min hazihi fitina, daga wannan fitina azima mai girman gaske. Istajaba Allah lahu, sai Allah ya amsa mishi. Bi ji'lir rijal, sai ya sanya mazaje yahtammuna lil amri, sun himmantu ga wannan al'amari, wa yatashawaruna, suka ci gaba da yin shawara fi ma yasna'una, mi za a yi. Kowa mata ta rikice, wata ke kira ce Yusuf, kowa da haka suka dawo aka kira taro a gari, aji jama'a ya za a yi dan Yusuf ɗin nan sai za a yi a gari, ko a yi mai kaza, ko a kaza a yi. Mazaje sun taru suka yi shawarori. Wata shawaruna suka yi shawara fi ma yasna'una bi Yusuf, yanzu ya za a yi da Yusuf. Wa taqama inna quluba nisa'ihim qulubu nisa'ihim, wa taqama inna qulubu nisa'ihim, in yaso sai zukatan matansu su natsu. Wayan sunahu, su manta da sha'anin Yusuf. Ya ma suna shara wai ya za a yi, wace hanya za a bi a ga wani aiki za a yi mai zukatan matayen nan su natsu, ko su ma manta da shi. Wani ce ba kyau na yi kwatuna da shi ba, a sari mai ƙwaha misali a mai sai wani ce to a kawo mai kaza, wani ce a yi kaza, haka dai za a yi tattaunawa. A ƙarshe suka yi shawara a kai shi gidan yari. Sun mabada
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Sun mabada sai ya bayyana gare su, ma'ana wai da aka ƙare shawara abinda suka zaɓa zahara lahu, ya bayyana gare su min ba'di ma ra'aw ayat, bayan sun ga ayoyi. Wasu suka ce wannan magana ainihin su masu mulki, shi Azizu da matatai da sauran waɗanda suka san wannan magana, sai bayan sun ga aya, abin da gani aya a nan ga aka ce gaskiya ta yi. Labarin da ya waru, ita wannan mata ɗaya ce ta neme shi da kanta. To bayan an san waɗannan abubuwa, sai ka yanke shawara abinda za a yi, a tsare shi a gidan yari don a nuna cewa shi masarki ne, shi na yin neme ta da kai ne. Yanzu ana son a mai tuhum ma a kan shi, sai a kai shi gidan yari ta dalilin wannan aiki. To shi ne mana ce ba da mara aul ayati an ai addalatu, sun ga alamomi ayoyi masu nuni ala bara'ati Yusuf, akan cewa Yusuf ya barranta baya cikin masu laifi irin tun neme shi. Da haka sai su shugabannin suka yi shawara a juya laifin ga Yusuf, sai a kai shi gidan yari. Aka yi shawara za a kai shi a tsare shi hatta ma'ana ilahi ne, har zuwa wani lokaci. Yanqatu fihi kalamun nasu, idan maganar mutane ta jaye an bar wannan tsegumi labari ya to in so in za a hito da shi sai a hito da shi. Haka ko aka yi, take aka yanke ma Yusuf hukuncin tahiya gidan yari. Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijna.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا يأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Kun gani, wallahi kowa ya zama wani kirki a cikin al'umma. In ka zama wani kirki a cikin al'umma, to duk inda an ka zo, duk inda an ka zo, Wallahi za ka kana samun girma. Ai gidan yari mutanen banza sun ka hewa gidan yari ko mutanen ƙwarai. To a gidan yarin ma da ya shiga, sai da aka zo ana girmama shi, ana ganin mutuncin shi a cikin gidan yari. Waɗanda suka san zama mutumin kirki, wallahi sun san yana, wato duk wanda an mutumin kirki ya san zama a cikin a zaman shi mutumin kirki abu na mai daɗin gaske. Duk inda ka samu kanka za ka ga kana cikin natsuwa, mutane suna haba-haba da kaya, ba ka da matsala. Wane zai sa mutane su yi wannan? Allah da ya halicce su, wallahi su hasawa shi zai sawa a zauna da ke zama na natsuwa. Mukallaci ya ta gidan yari, Allah ya ce wa da kala ma'ahu sijina fatayan. Sai aka samu a lokacin shiga ta gidan yari akwai wasu samari guda biyu da suka shiga gidan yari tare da shi. Gulamani lil malik, yara na sarki. Ahaduhuma, ɗaya cikin waɗannan yaran, saƙi, yana shayar da sarki zuma giya, wa akar sahibu ta'am, wani ciko gudan ɗinsu shi yake kula da abincin sarki, shi yake kula da abincin sarki. Wa sababu sajinihuma, mala ya ce dalilin shigarsu a gidan yari, anna ahla Misra, mutanen Misra, aradu qatalal malik, suka so su yi juyin mulki a kashe sarki Rayyan bin Walid al-Amaliki, fa ja'alu lahu ma rashawa, sai aka sanya mahujin ga su ɗan yara sarki, aka biya su, aka ba su rashawa, cin hanci, da sunan cewa su sanya guba ala an yusamma maliku fi ta'ami, su sanya ma sarki guba a cikin abinci ne ko abin sha. Fa ajaba, sai suka yarda suka amshi wannan jinga. Falamma hadara ta'am, a lokacin da abinci ya taho, baina yadai malikin, gaban sarki, alahu saqi, sai mai shayar da sarki giya sai ce ma sarki: la ta'kul ayyuhal malik, ya kai ranka yarda, kada ka ci wannan abinci, fa inna ta'ama masamum, abincin nan an same guba. Waye ma dan uwan gabani. Fa qala al maliku lis-saqi, sai shi sarki ya ce ma mai shayar da shi zuma: ishrib min ash-shirabi, kai ma shawar ka kawo ibini, fara da kanka. Fa shariba, sai ya sha. Wa qala lil khabbaz: kul min ta'ami, to ci abin da ka kawo. Fa aba, sai ya ƙi. Fa at'ama min dhalika ta'amu dabba, sai aka ɗibi wannan abinci aka ba dabba, wata dabba, fa halakat, sai ta mutu. Fa amara bi habasihima, sai sarki ya ce ga baki ɗayan su a tsare su. Fattafaqa innahuma dakhala ma'a Yusuf, sai aka yi ittifaqi, su bi ɗinnan suka yi ittifaqi sun shiga gidan yari tare da Annabi Yusuf. Fara'ayahu, sai suka ga Yusuf ya abiru ru'ya, yana fassara mafarki. Faƙala lanakhbirannahu, sai suka ce za mu ba shi labarin abin da ya same mu. Qala ahaduhuma, ɗayan su yace, wa huwa saqi wa ismuhu Sarhun, inni arani, yace ranka ni na yi mafarki, a asiru hamran, ina tatsa giya ta inabi. Wa qala al-akhar, shi kuma ɗayan su yace, me kawo abinci, an ce ismuhu Barham, yace inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza, ni ko na ga nayi mafarki ina ɗauke da masa a bisa kaina ko wani abinci, wannan abinci nake ɗauke da shi. Ta'akulu tayr minhu, tsuntsaye suna cin wannan abinci. Nabbi'ina, ka ba mu labari, ma'ana khabbirna, ba mu labari, bi ta'awilihi, fassara mafarkin mu, inna naraka, mu muna ganin ka min al-muhsinina, cikin masu kyau ta ayyukansu, muna ganin ka mutumin ƙwarai, mutumin kirki. Wal ihsani huna bi ma'ana ilmu, mun ga kana da ilimi, Ai al'ala kai masani na bi ta'bir ru'ya, ga fassara mafarki. Aw min allazina yuhsinuna ishratan lin-nasi, ko suna nuhin mun ganka kana cikin masu kyautata mu'amala da mutane, kana cikin masu yin mu'amala mai kyau da mutane. Da mara au sulukahu, a lokacin da sun kaga shiga ta da natsuwa ta ma'al masaji ko tare da 'yan gidan yari da suka ce mishi mun ganka mutumin kirki. Da haka suka yi mariso wannan tambaya. To an ce lokaci ya yi da hakan gama nan za mu tsaya, sai yin gobe idan Allah ya gwada mana za mu tashi fassara da menene Yusuf ya fara da shi, fassara mafarki ko ya za mu yi. Idan Allah ya gwada mana gobe za mu tashi daidai inda muka tsaya. Kuma ko da ambata kwanukan nan da muke ciki guda 10, kwanuka na mafi tsada a cikin waɗannan kwanuka. Amma ana cewa wasu ku sun fara rage wato abin da ya kamata shi an yi a cikin waɗannan kwanuka. Mai ta hankuri da wannan yanzu kun ga tafsirin mu gabaki ɗaya kamar nan jeji an fara kuma ga haisar mu guda biyu. Kwana biyu an ce ranar Atinin za a yi karatu karatu. Gobe baki makaratu, gobe Lahadi sai Monday kuma Atinin, daga nan kuma sai jibi idan a sai baɗi idan Allah ya gwada mana. Ya hanga da Allah gobe mai kuri mu hito cikin lokaci mu ga inda za mu wato tashi da kuma inda za mu tsaya. Mu sani ko kissa tana muna cin galibin ta ko a ko sai shekara mai zuwa, Allah wa'alam. Abin da muka karanta dai Allah ya magana, kurakuran mu Allah shi gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka masu buƙata a nan Allah ka biya mu kowa buƙatar shi. Wata sharri Allah ka musanya ta kamar yadda alkhairi. Yadda muke taruwa ana mana karanta alƙur'ani, Allah ka haɗa mu aljanna gabaki ɗaya. Allah kai mana arzikin shiga aljanna firdausi. Ya Allah, marasa lahiya daga cikin mu Allah ka ba mu lahiya. Masu lahiya Allah ka ƙara musu. Allah ka sa lahiyar mu ta amfani wa wajen bauta maka. Ya Allah, muna roƙonka wannan hali da muke ciki na rashin tsaro da rashin natsuwa Allah ka ɗauke mana. Allah ka kawo mana tsaro a wannan ƙasa ta mu. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Allah ka kawo mana zaman lahiya a ƙasar mu. Allah ka kawo mana zaman lahiya a ƙasar mu, dukkanin ƙasashen musulmi duk inda suke. Ya Allah, muna roƙonka. A yau ana zaɓuɓɓuka a wannan ƙasa ta mu wurare daban-daban, kuma ga alama zaɓuɓɓuka na masu tsanani ga 'yan siyasa. Muna roƙon Allah sai sa a yi lahiya kai lahiya. Allah ya tsare kada a zubar jinin kowa a ciki. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari a cikinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara imani a zukatanmu. 'Yan uwar suke a sun riga mutuwa daga cikin musulmi tun zamanin Annabi Adam zuwa yau, Allah ya gafarta musu. Mu bi mana muke da rai, Allah ka sa mutu muna masu imani. Allah ka yi mana kyakkyawar ƙarshe. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم تقبل دعاءنا بجاه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah su gobe lafiya.
Da yake wa musulmi sihiri, Allah ka mayar masa da sihirinsa. Duk wacce ta yi sihiri don ta raba iyaye da 'ya'ya, Allah ka raba ta da abin da take so. Duk wacce ta yi ta fitar da kishi a gida, Allah ka mayar da sihirinta kanta.
Sai dai ta bar kishiyar a gidan. Ya Allah, duk mai yin sihiri ko na haɗa soyayya ne, Allah kamar masa. Yanzu nan na fita daga masallaci bayan sallar la'asar, ka san dai yanzu kusa ne.